Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji babban kotun Kano ta yanke wa Saudat Jibril hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan samunta da laifin kashe mijinta kwana 9 kacal bayan aure. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Babban kotun jihar Kano ta yanke wa wata mata mai shekara 19, Saudat Jibril, hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan samunta da laifin kashe mijinta Salisu Idris kwana 9 kacal bayan aure. Mai shari'a Maryam Sambo ce ta yanke hukuncin ranar Alhamis bayan shari'ar da ta ɗauki watanni 14, inda ta ce masu gabatar da karan sun tabbatar da laifin ba tare da wata shakka mai ma'ana ba. Saudat, mazauniyar karamar hukumar Kumbotso a jihar Kano, ta gurfana a gaban kotu bisa tuhuman kisan kai bayan kama ta da aka yi a watan Mayun 2025, kamar yadda yake a rahoton Channel TV. A hukuncin, mai shari'a Maryam ta ce girman laifin ya dace da hukunci mafi tsauri da doka ta tanada. Ta bayyana cewa irin waɗannan hukunce-hukunce na taimakawa wajen hana wasu aikata irin wannan laifi a gaba. Sai dai kotun ta sanar da Saudat cewa tana da damar ɗaukaka kara cikin wa'adin doka da ta tanada. Lauyan gwamnati Lamido Abba Sauran Ɗinki ya shaidawa kotu cewa Saudat ta sanya guba a cikin abincin shan zoɓo da mijinta ke sha kafin daga bisani ta kai masa hari da wuka da misalin ƙarfe 9 na dare a ranar da lamarin ya faru. A cewarsa, wannan harin ne ya yi sanadiyar mutuwar Salisu Idris, lamarin da ya sa jami'an tsaro suka fara bincike har aka kama Saudat tare da gurfanar da ita gaban kotu, kamar yadda Legit ta kawo labarin. Gwamnatin ta gabatar da shaidu biyu domin tabbatar da tuhume-tuhume, tana mai cewa laifin ya saɓawa sashi na 20, sashi na 221 na dokar Penal Code. Yayin kare wadda ake tuhuma, lauyanta Abdul Fattah Muhammad ya roki kotu da ta yi amfani da tausayi wajen yanke hukuncin. Ya ce Saudat ta nuna alamun sauya hali yayin da take tsare, inda ta haddace Alkur'ani mai girma a lokacin da take gidan yari. Har ila yau, ya bayyana cewa ita ce babbar 'ya a gidansu kuma tana taka muhimmiyar rawa wajen kula da kannenta, saboda haka ya roki kotu ta yi mata afuwa. Da yake martani kan hukuncin, Attorney General kuma kwamishinan shari'a na jihar Kano Abdul Karim Kabiru Maude San ya bayyana hukuncin a matsayin babban ci gaba wajen tabbatar da adalci a jihar. A cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Maude ya yaba wa lauyan gwamnati Lamido Abba Sauran Ɗinki bisa kwarewa da jajircewa da ya nuna wajen gudanar da shari'a. Ya ce hukuncin ya nuna kudirin gwamnatin jihar Kano na tabbatar da cewa duk wanda ya karya doka zai fuskanci hukunci ba tare da la'akari da matsayinsa ba. Lamarin ya janyo hankalin jama'a sosai saboda mutuwar Salisu Idris ta faru ne cikin kasa da makonni 2 bayan ma'auratan suka ɗaura aure. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.